Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci, inda a cikin wannan bidiyo za mu yi muku bayani dalla-dalla a game da yadda za ku sayi wannan sabon coin mai suna a PHT ko kuma Ponium. Kamar yadda kuke gani, wannan shine website na wannan kamfani na wannan token mai suna a PHT, wanda dubun dubatar mutane sun samu gagarumin alkhairi daga wannan coin ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani a nan, wannan kaɗan ne daga cikin bayani a game da coin ɗin, inda a ciki suke bayani cewar coin ɗin an gina shi ne akan blockchain na Tron, wanda sanin kowa ne cewar blockchain na Tron ya kasance blockchain ne wanda yake da sauƙin harka wajen maganar cajin kuɗi da sauransu. Nan kuma bayani ne da suke yi na alfahari da kuma murna cewar an yi listing ɗin coin ɗinsu a Probit, wadda kowa ya sani cewar Probit babbar kasuwa ce wadda ta kasance sha yanzu magani yanzu, inda za ka siyi coin yanzu yanzu ya tashi, ka siyar da shi yanzu yanzu. So wannan shine website na wannan token mai suna PHT, wanda wannan token kusan za mu iya cewa cikin kwanaki 2 kacal daga lokacin da farashinsa yake ƙasa da kwabo 20, cikin kwanaki 2 kacal sai da ya ninka farashinsa sau 14,000, abin da ya kawo gagarumar riba mai matuƙar girma ga miliyoyin mutane a ko'ina a faɗin duniya, abin da kuma a ƙarshe ya sa da yawa-yawan mutane suka yunƙuro suka zo suke neman siyan wannan coin ɗin. Wannan coin ne mai daraja kuma mai potential. Dalilin da ya sa aka ƙirƙiro wannan coin ɗin, coin ne wanda ana son zai kasance kamar wani kuɗi ne wanda ake amfani da shi wajen musaya ta siyan abubuwan da ya shafi mining na cryptocurrency. Mining na cryptocurrency, musamman irin su Bitcoin, abu ne mai matuƙar daraja da tasiri, wanda business ne na musamman. Kamar yadda watakila kun taɓa ji, akwai mutanen da su suna harkar cryptocurrency, amma wai maganar su siyi cryptocurrency ko su siyi Bitcoin bata taso ba, ba sa siya, sai dai suna siyarwa. To menene ya ake suke samu? Aikinsu kawai shine mining, mining suke. So shi wannan platform ɗin, ko kuma in ce wannan coin ɗin, ya samar da wani tsari ne ko kuma wani kuɗi ne wanda za a dinga amfani da shi domin siyan abubuwan da ake amfani da su wajen mining, kamar kwamfutoci da wasu irin fankoki da wasu muhimman abubuwa waɗanda ake amfani da su wajen mining, da irin su batira haka, kasancewar mining yana jan caji haka. To duk dai iri-irin waɗannan abubuwan da ake amfani da su wajen harkar mining. Akwai miliyoyin mutane da suke yin mining na cryptocurrency kala-kala a duniya, suna buƙatar irin waɗannan. Sannan kuma kun sani cewa akwai abin da ake cewa cloud mining, wato shine kamar mining irin wanda misali kamar ni yanzu sai in ce ku zo, ko in ce ka zo ka yi min wani aiki, zan baka Bitcoin ko zan baka wani cryptocurrency. Misali zan iya cewa ka shiga website ɗina, duk bayan minti 2 ka yi kaza, ka yi kaza, ko duk bayan minti 5 ka yi kaza, ka yi kaza, zan dinga baka a 0.001 Bitcoin duk bayan waɗannan mintunan idan ka yi wannan abu, ko kuma wani cryptocurrency. To irin wannan shine ake cewa cloud mining. To akwai gyama-gyamai da website kala-kala da suke neman a zo a yi musu wani abu wanda za su ba wa mutum Bitcoin. To ana son wannan coin ɗin zai zama kamar wani payment gateway ne wanda zai zama cewar idan misali aka baka, misali yanzu a ce an baka 0.000 1000 Bitcoin haka, to kaga irin Bitcoin ɗin kaɗan ne haka.
Ya yi kaɗan sosai. Kamfanin da suka baka a cikin wani website ɗin za su iya cewa, "Kai, gaskiya ba za ka iya withdrawing ɗin wannan coin ɗin da ka samu ba sai ya kai kaza." To kai kuma idan kana son lalle lalle ka fitar da wannan coin ɗin komi rashin yawansa, to za ka iya nema cewar a musanya maka wannan satoshi ɗin na Bitcoin da ka samu da wannan PST ɗin. Ma'ana kamar tunda shi Bitcoin haka in shi za a tura maka akwai caji, za su ga cewar kai, misali ka zo ka yi aikin 200 haka, misali dai a ce ka yi aiki, ya kamata a ce sai ka samu Bitcoin na 5,000 ne za a baka, za a sake maka shi, saboda tura maka ɗin ma da za a yi akwai caji. To sai ka yi aikin da ka sami Bitcoin na 300,